أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'i Da'awatil Muhammadiyya. A wannan shiri na yau, a wannan Talata ta ƙarshe cikin watan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ‘yan uwa za su ga sunan shirin, wato shirin sunan shi bayan yana da suna Alƙalbun Nashid, to maudu'in da za mu tattauna shi ne tsarabar maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kashi na ɗaya. Mun zaɓi wannan lokaci ne saboda watan baƙo ne, al'adar baƙo kuma idan ya zo yakan bar tsaraba wacce zai koma ya barta a baya. To wannan ita ce waɗannan baitoci da za mu tattauna cikin kashi-kashi bi iznillahi ta'ala, za su zamo su ne tsarabar da za mu rinƙa bayarwa na maulidi a ƙarƙashin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid. A yau baitukanmu na farko, ‘yan uwa, ba sai mun faɗa ba, sun shafi yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ina da yaƙinin duk wanda ya ji, insha Allahu ta'ala, sai zuciyarsa ta zamo cikin nishaɗi duka wunin yau, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan baituka suna farawa kamar haka daga mawaƙi Abul Abbas Abdullahi ibn Muhammadin Nashi, yake cewa: Madahtu Rasulallahi abgi bi madhihi wufura huzuzi min karimil ma'awibi. Madahtu mra'an fatal madiha muwahhadan bi awsafihi min mub'idin aw muqaribin, nabiyan tasama fil mashariqi nuruhu falahat hawadihi li ahli al magharibi. Atatna bihil anba'u qabla maji'ihi wa sha'at bihil akbaru fi kulli janibi, wa asbahatil kuhanu tahtifu bismihi wa tanfi bihi rajma dhununil akazibi. Wa undiqatil asnamu nutqan tabarra'at ila Allahi fihi min maqalil kawazibi, wa qalat li ahli al-kufri qawlan mubayyinan atakum nabiyyun min Lu'ayy ibn Ghalibi, wa rama istiraq as-sam'i jinnun fazayyalat maqa'idahum minha rujumul kawakibi. Hadana ila ma lam nakun nahtadi lahu lidulil ama min wadihatil madhahibi. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Ga abin da mawaƙin yake faɗa kamar haka. Ya ce, madahtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abgi bi madhihi, abin da nake fata, abin da nake nema da wannan yabo da na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wufura huzuzi, shine cikan rabona, in samu rabona ya tabbata. Wani irin rabo ne? Min karimil ma'awibi, ya zamo na samu kyakkyawan makoma a wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Wato malam yana tawassuli da wannan yabo akan yabon da yake wa manzo Allah, Allah ya bashi ainihin wato kyakkyawan makoma a ranar alƙiyama. Yace, madahtum ra'an fatal madiha muwahhadan, na yabi wani mutumin da ya kere a ce an faɗe shi cikin yabo kawai, bi ausafihi, dangane da abin da ya shafi siffofinsa na karamci, na baiwa, na kyauta, na kyan halitta, na shiryar da bayi, na kaza, na kaza, na kaza, waɗanda ba sa ƙirguwa ɗin nan. Ya ce waɗannan sun fi ƙarfin a siffanta su cikin yabo kawai na mutum ɗaya ko wasu adadin mutane. Min mub'idin aw muqaribin, da wanda zai yi yabon da nisa ya nesanta, ko wanda zai kusanta, ko kuma daga wanda yake makusanci ko wanda yake manesanci. Manzo Allah ya wuce a iya siffanta shi cikin wasu baituka na yabo, sai dai ka faɗi ɗan abin da za ka faɗa. Ya ce nabiyan, to ku ji, shi annabinmu nan wani annabi ne, Tasama fil mashariqi nuruhu, wanda haskensa ya ɗaukaka ne, ya taso ne daga gabashin duniya. Falahat hawadihi li ahlil magharibi, sai gashi hasken shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta haskaka har zuwa mafaɗar rana, ta taso daga mahudar rana ta ƙare a mafaɗar rana, ma'ana ta karaɗe duniya. Kuma haka ne addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu inda babu shi yanzu. Sa'an nan malam ya ci gaba da cewa, ka annabi akwai daɗi, ya ce atatna bihil akhbaru, atatna bihil anba'u qabla maji'ihi. Dama kuma labarai sun zo mana cikin littattafai, kamar yadda ya zo a cikin littafin Attaura, kamar yadda ya zo a cikin Injila, kamar yadda Annabi Isa ya bishara da shi da sauransu. Ya ce labarai sun zo mana game da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabla maji'ihi, tun kafin ya zo. Wa sha'at bihil akhbaru fi kulli janibi, labaransa sun yayyadu a ko'ina, ta kowane ɓangare ka tambaya za ka ji ana da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo. Masu jira suna jiran cewa Allah ya aiko wannan annabi da zai zo a ƙarshen zamani. Allah mun gode maka da ka kawo mu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa asbahatil kuhanu tahtifu bismihi, sai ya zamo bokaye ma a wancan zamani na jahiliya sai suka zamo saboda ana wato jiran zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka zamo suna yawan ambaton sunan shi, ana tunanin zai zo, zai zo. Watan fi bihi rajmaz zununil kawazibi, sai ya zamo a da sunan manzo Allah ana korewa, ko suna kore duk wani, suna jifa na zace-zace na ƙarairayi da ake yi. Sai ya zamo da an ambaci sunan manzo Allah sai ya zamo yana korewa mutane waɗannan ƙarairayi da bokaye da sauransu suke yi. Ya ce ba bokaye kaɗai ba, wa unɗiƙatil asnamu, malam ya ce sai aka ba wa gumaka lisanul hali kenan, aka ba wa gumaka suka yi magana, aka ba su dama suka yi furuci. Nutsukan tabarra'at ilallahi fihi min maqalil akazibi, suka yi furuci irin furucin da yake nuna sun barranta ga Allah da ake cewa su ɗin nan wato ainihin su ma ababen bauta ne. To gumaka suka barranta da wannan, suka yi magana ga kafirai ga abin da suka ce. Wa qalat li ahli al-kufri qawlan mubayyinan, gumakan nan da kansu suka faɗa wa kafirai, suke ce musu, suka gaya musu wata magana me bayyana gaskiya. Me suka ce musu? Atakum nabiyyun min Lu'ayy ibn Ghalibin, lallai fa annabi daga cikin annabawan Allah, annabi mai daraja ya zo muku daga ƙabilar Lu'ayyu ɗan Ghalib, ɗaya daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan mu'ujizozi ne fa waɗanda yana baka bayanin mu'ujizozi ne waɗanda tun kafin ma zuwan, kafin a bi'isa, kafin aikowa. Sa'annan ya ce wara mastira ƙasam jinnun fazayyalat maqa'idahum minha rujumul kawakibi. Yace lokacin da aljanu suke ƙoƙarin sato ji daga cikin mala'iku, daga cikin maganganu da mala'iku suke yi a sama, su rinƙa gaya wa bokaye, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul jinni ɗin, wa inna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Aljanu suke faɗan haka, suke cewa wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Aljanu lokacin da suke sauraron abubuwan da mala'iku suke faɗa, da aka sa taurari suna jifan su in sun je ji, sai suke cewa mu ba mu sani ba ko alkhairi ne ko sharri ne Allah yake nufi da mutanen ƙasa kam, ko alkhairi ne. To sai ya tabbata musu cewa alkhairi ne zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malam ya ce a baiti na ƙarshe cikin baitukanmu na yau, ya ce hadana ila ma lam nakun nahtadi lahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiryar da mu zuwa ga abin da da ba mu isa mu same shi ba a matsayin shiriya in ba dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Lidulil ama, saboda dogon zama da aka yi cikin makanta ba tare da sanin hasken imani ba, sai manzon Allah ya zo ya bayyanar da mu, ya kawo mana shiriya.
Min wadihatil mazahibi, ya bayyana mana hanyoyi bayyanannu da ya kamata mu bi su mu isa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan su ne ƙarshen baitukanmu na yau. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za a ji mu cikin wannan tsaraba ta maulidi kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.